Tona mu. Allah ka yadda da niyya, duk jama'a mu ta alheri yanzu. To kai, ɗan shafa, ko da dai ku da kuke yi wannan gangar, can wajen babba ne, Mamman Lawai na Indo A'i. Can ku ga Garba Fita, Garban Mairo. Ga baban gida ƙanan babba na yi. Ga na ma'abba, shin ma'abba mai aikin roƙo. Ga Sani, kanan wakilin kuma roƙa. Nan kuma ga na Bindigau mai ‘yar ganga, ga kiɗa baban Diji. Ko da dai wannan kiɗin kai saurara na ma'abbatin da ku ne kuka gada. Ni ba gado ba ne, garin neman kwalliya ido na ya makance. Ka ganni nan da allo na wuce gabas. Na yi shekara ta kai 17 ina tafka karatu ban ga mai ba ni kwabo ba. Faskaren sai na baza shi na ce ba ni da kasuwa kamar an jika teku. Sai na sai gangan roƙo. To inda na lura, ai ƴan da gwamnati wa da ƙani ne. Ta ta ƙanwar yaƙi ce, limamin gari, wanzamin gari shawarar su guda take, sarkin noman gari da shi da maƙerin gari wa za ya raba su? In ka tuna a inda ake allo a nan ne ke ganga. Ka ganni tun ina yawo kasuwa ina kaɗa yar ganganan ana ba ni kashin gyaɗa su rogo masa karar rake na tara nan. Har Ubangiji ya beli na. To kaga hakkiɗin ya baka na duk abin da uba ke maɗansa gangan nan tayi. To in je yawon duniya in ɗan leƙa gari gari, kana zo gidanmu tsoho ya riƙe ni. Farkon zuwan ku na sha da ganiya kai da mutane. Tun da sanda na dawo gidanmu tare da ‘yar gangar, ko gidanmu, ta san gida ne wani babba, wan mai gidanmu alaramma ne. Dubi kanan ma ubanmu ɗin alaramma ne. Mai gidanmu ɗin alaramma ne har da ‘ya'yan da ya haifa. Ta nake ko zakaran gidanmu nan in ka dungure sai ya kai fatiya a zamanin yanzu, sai ga ni kwaran-kwaran gida ga ni da ganga. Mai gida sai ya tare ni daga ƙofar gida ya ɗan dinga faɗa gun. Sa yake ka lalace, ka gwammace kiɗin nan da karatu, sai na tsaya nan. Ya ka in yi kamar in kaɗa, in yi kamar in bari, na hau doron zuciya ga Allah ga Ubangiji. Sai na ce tsoho bar faɗa. Ya yi wa mayu ya, luraman na ce mayu ci suke su kuma ba su bar gida ba sai ni mai gambara. Ga ɓarayi ɗauka suke kare ba ɗauka nake ba sai an miƙa mana. Ya nake sai na ga mai gida a nan yayo ƙasa zuru kamar gyara zare yake. To babban gurin ba Malam Audu, wan mai gidanmu shi sai ya wuto gida da dogon gemunsa. Ga saje fa yau ga wani ƙaton naɗi kamar rufe jakai. Da zuwa kawai ya ce zo ka wuce ciki ba a taɓa ka. Sai na ce tsoho lura, na yawon dandi na gama wayo, sai da na zo gidanmu za a yi mana wayo so kake kai in wuce gidan ku kama ni da tintuma kamar kurar tahe. Baba na gane nufinka. Yo ashe ka san zancen. Wai abin da ya burge ni, ina gurin ban zarce ba. Ya ka sai maƙocinmu yana nan, Alhaji Umaru. Shi kuma mai haƙuri ne shi ga alaramma ne. Sai ya bullo daga can gida yana kada ku taɓa ya kaddara ce ta riga nufi yake wannan gangar. Ai nufi daga Allah ne, ni nufi daga Allah ne, kai, a ɗan doɗa kalangu. Aha, kai saurara, wai ina gudun ban tsere ba. Malam Umaru ya bullo daga can gida yana kada ku taɓa shi kaddara ce ta riga nufi yake kada ya riga. Wannan abun nufi daga Allah ne. Kai taho kuma ka wuce cikin gida ba a taɓa ka. Ni ko na gane nufinsa. Don mutum ne mai zuciya kamar yaron dogari idan aka kama ni duk da Kamar tsakainan kukan nan. Sai ciki ta ƙyaƙya kamar bamangi ya sha giya. Nan ƙashin baya sai ka ce azara ɗaya kan gada tana juya bakin ido kamar akuya na murna roga da jiki ba a taɓa ta. Kowa ya taɓa ta nan gidan ne masa baki. Na wuce kawai na waɗa ɗakin ta. To da na je gidan ana so a taɓa ni ana tsoron baki. Ka lura tsohuwa ta kare ni, gida ne wani babba sun koyo sa'ar kaka. Su gidan sun sa'ar kaka. Mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu, manyan riguna su sa su yawon su, to ɗan lura ga rikoda da ake ji abin jin maganan nan. Ni ko mai kiɗa na dawo daga dandanan da riga bisa kan ciki kamar riga mamu. Sai na ga ‘yan gidan ina musu kallon mutum su ne min kallon bakin marayan ɗan tsako. Sai da na lura ‘yan uwa sun rena ni, ko an tayi shawara ba a saka ni. Ko su ne in na matso wajen su duk sai su fashe kawai su faɗa ɗakin su. Ni ko mai kiɗa a kwana a zaure a dole tsutsa ta yi ƙoto. Sha, kaɗan sha ba sani. Daga nan na abu ka san maganar nan. Ya kanan na shiga zawara cikin doron zuciya da na shirya ta, sanda na kammala ta kuma da ta gyaru. Tun a salati ana gama sallah ta safe sai na yi sammako. Mai gidan tiraka na ije. Da zuwa gurinsa sai na yi ruku'u gabansa na yi masa sudada ba ta mu ta ‘yan dandi. Ka gani na bi ƙasa haba ba. Yau ka na bi ƙasa sosai, na yi ruku'u gabansa na bi ƙasa sosai. Mai gida da ka gaida shi na nuna masa gaskiya na ce yaya baba. Kowa a nan gidan ya yi karatu, an masa sauka. Ni ko na abu nan na yi karatu ce ba a sauka so kake ni in yi hauka. Hoton da za ba sai haɗa dangin. Da ya ba da shawara sai suka yarda. Wan mai gidanmu ma da ya kama ɗin. Sai ya ce a yi masa sauka, in an saukar. Wataƙila ma ya ɗan daina kiɗin nan ya je ya ta karatu. To daga zuci sai na gode wa ma'aiki na ce yau da na gadar gare sun hau soso. Cikin gidanmu na shirya kuɗi. Da abin da ya burge ni, to ɗan lura, ka san abin da ya burge ni, aka za a sauka. Ka gane tsohuwan nan da take can, wacce ba ta ce kada a taɓa ni. Gobarar da na kunna gidan ta kanta ta soma. Tsohuwa tana da dabararta. To gidan ga jikoki ga ‘ya'yanta, to ɗan lura ga faɓaɗen ‘ya'ya. Daga gaida ta sai a ce karɓi sile 5 ki sai nono, ga dala kai kalaci. To ita tsohuwa tana da dabarar ta duk suna sako koyi. Kowa bai sani ba kan sai a zuwa nan. Tsohuwa da tsira in yi sauka, sai ta kazar-kazar ta kushe asusunta. Kuɗin ta fan 37 ne ta ce mara maza kasuwa a sai riga mai kyau. A yi masa ‘yar ciki a sai masa takalmi a zaɓi da rababba. Lura da aikin nan, daga zuci sai na gode wa ma'aiki, ya ka tsohuwar ta yi beli ne, kaga ta sa ni mutane, cikin gidanmu ka san maganar fa na yi riga ta musulmi. Amma abin da ya burge ni a nan ranar saukar, mai fan 7 ya ce ga sadaka, mai fan 5 ya ce ga sadaka, fan 30 sadaka ne, duk ɗan uwanmu na riƙa kawo waga abin da ya burge ni daga hannu, abin da ya burge ni, tsohuwa wacce ta haifa, sai kiwon rago, ragon babba, wannan lokacin wannan ragon ya fi jaka 5. Shi ko tauranta ɗan jaka 3 wannan a lokacin nan da muke ba a saidawa. Ga su aka fan 5 ta tara su, sai ta sai wani barkono. Ya ka nan gaban 50 ta sai kalwa ta ce to ai daddawa, ai girki gidanmu don ai masa sauka. Ga bahun hatsi shida ƙwarara da kajinta tara, kuɗinta ko jaka 3 ta haɗa mar ta miƙawa mai gida ta ce ga sadaka nan, wai ta yi gudunmawa.